Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an fara hasashen cewa tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, na shirin sauya sheka zuwa wata jam'iyya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jagoran tafiyan Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, jigajigen Kwankwasiya na Kano sun yi magana kan sauya sheka zuwa wata jam'iyya. Kwankwaso da jigajigen na Kwankwasiya sun nesanta kansu daga rahotanni da ke kiraye-kiraye jama'a da ke cewa ana shirin sauya sheka zuwa wata jam'iyya daga ɓangaren jagoran tafiyar ko wasu membobinta. Jaridan Daily Trust ta ce an bayyana hakan ne a wani sanarwa da aka fitar bayan wani dogon taro da aka gudanar a ranar Juma'a 2 ga watan Janairu na 2026 a ɗakin taro na Amana Kwankwasiya House da ke Miller Road a Kano. Sanarwar ta samu sa hannun Magaji Mato Ibrahim San, wadda shine shugaban jigajigen Kwankwasiya na Rano kuma mai ba jam'iyyar NNPP shawara kan harkokin shari'a na ƙasa. Dangane da kudurori da aka cimma a taron, jigajigen sun yi watsi baki ɗaya da abin da aka kira labarin sauya sheka da ba amince da su ba, yana mai jaddada cewa irin waɗannan kiraye-kiraye ba su dace da akidar Kwankwasiya ko tarin tafiyar ta ba. A wani ɓangare na sanarwar na cewa tafiyar Kwankwasiya ta nesanta kansa sarai ba tare da shakka ba daga duk wani kira, bayani ko rahotanni kafafen yada labarai da ke neman Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ko membobin tafiyar su sauya sheka zuwa wata jam'iyya. Jigajigen sun kuma fayyacewa membobi, magoya baya da al'umma cewa waɗannan kiraye-kiraye karya ne, masu rudani, ba tare da izini ba, kuma ya dace a yi watsi da su baki ɗaya. Sun amince cewa wasu daga cikin mutane da suke yin irin waɗannan kalamai na iya yin hakan ne saboda rashin cikakken bayani ko matsin lamba daga waje. Hakan kuma sun gargaɗi membobi da su guji yin kalamai ba tare da izini ba, tare da yin yaki da jita-jita da bayanan karya bisa tsarin ladabi da horon tafiyar. Da suke jaddada matsayarsa ta siyasa, jigajigen sun ce Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da daukacin tafiyar Kwankwasiya suna nan daram a cikin jam'iyyar NNPP. Sun kara da cewa ba a baiwa wani mutum ko ƙungiya umarnin amincewa ko kwarin gwiwan tayar da batun sauya sheka ba. Haka zalika sun bayyana cewa duk wani mataki na siyasa za a samar da shi ne kawai ta hanyoyin shugabanci da aka amince da su kuma daga bakin jagoran tafiya. Game da rikicin shugabanci da ke ci gaba da addabar NNPP a Kano, jigajigen sun amince da rushe shugabannin jam'iyyar na jiha, ƙananan hukumomi da mazaɓu da kwamitin gudanarwa na ƙasa NWC ya yi. Saboda haka sun yanke hukuncin cewa a hali yanzu babu wata sahihan shugabancin NNPP a kowace mataki a jihar Kano. Haka zalika sun jaddada cewa babu wani mutum ko ƙungiya da ke da izinin yin magana ko ɗaukar mataki a madadin jam'iyyar har sai an fitar da sabon umarni daga hukumomin jam'iyyar na ƙasa da kuma shugabancin Kwankwasiya. A ƙarshe sun buƙaci membobin tafiyar da su ci gaba da kasancewa cikin natsuwa, ladabi tare da gujewa jita-jita, hasashe da hira da kafafen yaɗa labarai ba tare da izini ba domin kare haɗin kai da dunkulewar tafiyar. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.